نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa musulmi, iyayen al'umma, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Ta'ala, mai kowa mai komai, mai rahama mai jin kai, wanda cikin yardarsa ya kawo mu wannan safiya ta Litinin. Kun san 'yan magana sun ce rana ba ta ƙarya ko? Wake yin kunya? Uwar ɗiya. Sai dai ita ta kunya, amma rana ita kan ba ta ƙarya. In ta rana, in an ce rana kaza za a yi kaza, ita rana ba ta fasa zuwa. Sai dai ku masu yin kaza ɗin ku kasa yi. To yau muna 27 ko? 27 ga watan Ramadan, hijira ta shekarar 1447. Ran nawa ga wata muka fara karatun nan? Na'am? Ran 2 ga wata ko 3? Ran 3 ga wata. Yau muna 27 kenan. Yau mun yi kwana 25 muna wannan karatun. Yau kwanan mu 25 daidai ana wannan karatu. Kullum abin da ake faɗi, saƙon Allah ake faɗi. To waɗanda suka samu sun samu, masu kiyayewa sun kiyaye. Na tabbatar da waɗannan kwanaki 25 sun yi gaya amfani a al'umma, musamman ku mata. Babba fatar da muke yi, Allah ya sa abin da aka yi darasinsa cikin waɗannan kwanaki 25, nan gaba a yi wata 11 ana aiki da shi, har wani wata irin wannan ya sake dawowa. Ramadana ila Ramadana kafaratun lima bainahuma. Ya ku ‘yan uwa, Allah Ta'ala ya halicce mu mabambantan halitta mu da ku, wato ma'ana maza da mata. Ubangiji Ta'ala ya ce, khalaqana zawjaini, mun halicci jinsin mutane guda. Duk abin da Allah ya halitta jinsi biyu ne, mace da namiji. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjaini, wato duk abin da Allah ya halitta jinsi biyu yake halitta shi. Ko duk abin da kuka gani, hatta wannan masara da ake shukawa, in a shuka namiji ba zai goyo ba, sai ya miƙe kawai shantal ya gama girman shi ya ƙare haka nan. Haka nan itatuwa, duk wanda ke namiji shi ba zai ‘ya'ya ba, shi shi kaɗai ba zai ‘ya'ya ba. Haka macen ita kaɗai idan an batta ba za ta ‘ya'ya ba. Da namijin da macen kowa sai ya yi hori. To horon namiji ƙanshinsa iska ke ɗiba ya ta barbaɗa wa itace, shikenan sai ya zama an yi kililin sauran itacen sai su ɗauki ‘ya'ya. Shi ko namijin ya kakkaɓe a haka nan babu komai, ya dai horon kawai. To ‘yan uwa musulmi, wannan darasi mai muhimmanci da wannan wata mai albarka da muka kusa kammala shi, muna tafiyar da karance-karance a wannan makaranta mai albarka, ya isa ya zama mana abin tutiya, ya isa ya zama mana abin jin daɗi da tunawa da alfahari. Abin da ba a faɗa ba wanda baki aikatawa bai da yawa. Abin da aka faɗa wanda zai amfane ki, Allah ne kaɗai sai san iya kashi, sai wanda kika kiyaye, sai wanda Allah ya baki ikon kiyayewa. To ya ku ƴan uwa, yau mun zo ranar da za a rufe wannan karatu insha Allah. Za mu taɓa kaɗan kafin baƙinmu su iso, wanda za su shaidi kulle wannan karatu da irin jawaban da za a yi da sauran makamantan haka. Sannan sai a yi addu'a jami'an, sai a rufe karatu.
Kowa ya ji, ya ji da kansa da abin da ya koya. Idan mutum ya ji amma ya je ya zubar, wannan kuma ya yi asara. Allah kuma ya kiyashe mu da asara. Muna cikin sura mai suna Suratul A'raf. Yayin da darasinmu ya kwana aya ta nawa ne, malama? An kwana aya 103, wanda yau za mu tashi aya 104 kenan ko? To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
To, kun san dama muna cikin magana ne dangane da Annabi Musa da mutanensa. Annabi Musa yana cikin manzannin da suka sha gwagwarmaya, wanda sun faɗa an ƙi, sun faɗa an ƙi, an yi yunƙuri daga ƙarshe ma a kashe shi. In ji wani jarumin sarki, wani gawurtaccen sarki kafuri. A ba ku manta sunansa ba ko? Ya sunansa? Fir'auna. Shi kun ga ko koyon sunan shi ma ba a yi. Ko kun taɓa jin wani ɗa Fir'auna? Saboda bajintarsa a ce kai. Saboda bajintarsa ki haihu ki ce kai ni a sama ɗana Fir'auna. Ba za ki ce ba. To, Fir'auna ya yi mulki a cikin duniya, mulki na zalunci. Zaluncinsa ya shafe gaba. Amma dai daga ƙarshe kun san tarihin yadda Fir'auna ya ƙare. Mai waƙa ya ce, dubi dai Fir'auna, ai shi ne ɗagawa ba kamar shi, ɗagawa da ji da kai da kangara da komi, ba irin Fir'auna. To sai ya ce can cikin ruwa ne ta bi shi. Ita mutuwa ba bai haye ba, ta maƙare shi, bai kai ga abin da ya nufi ba. Shi yasa nake ta kwantar muku da hankali. Duk wani ɗan ta'adda da kuke ji ana baku labari, waɗanda ke tada hankalin nan da an ce ba na gaya muku ba, ba mu gaya muku wasu abubuwa. In mun ji wani ramai-ramai haka, ba mu ruguwa gida mu ciro mata ga kaza nan, saboda ku hankalinku tashi yake fiye da kima. Wata ma daga nan ta kamu da hawan jini a ta bala'i. To sai a ƙyale a shiru. To duk wani ɗan ta'adda da kuke ji an ce ɗan ta'adda ne, to shi ma da ba ma sarki ba ne. Haka kawai ya ware kansa a daji ya ce shi ɗan ta'adda ne. To ba inda za shi. Kuna nan, kuna nan sai ku ji an ce ba shi. A watakila kun taɓa jin labarin wani mutum da ake kira Lawal Mai AK, ko ba ku taɓa ji ba? In wasu ku ba su ji ba, wasu sun ji. Ya ce sai ya hana mutanen Kuyala zaman lafiya. Ya ce in dai yana nan ba a ƙara zaunawa lafiya. To da Allah ya so mu zauna lafiya, yanzu yana ina? Yana lahira ko? Allah ya ƙara mai azaba. To haka duk wani ɗan ta'addan da ya ce ba za mu zauna lafiya ba, ku yi ta addu'a, musamman ku da ba ku zunubi sosai, ko kuna yi? Na ji kun yi shiru. Ya salam. Wato kuna ganin lallai kuna ɗan taɓawa. To ai sai a tuba ga baki ɗaya. Sai kowa ya tuba ya istighfari, sai ya roƙi Allah, Allah muna roƙonka wannan rashin zaman lafiya da ya baibaye mu ya dame mu, Allah ka janye mana shi, Allah ka ba mu zaman lafiya. Dan Allah ku yi ta addu'a dare da rana. Ga Ramadan ana karɓa addu'o'i cikinsa, amma kuma gashi yana ta ban kwana, yana leƙowa, yana koma, shikenan zai wuce. Daga yau saura kwana 3 ko? Daga yau saura kwana 3. Ko da ya cika ƙa'ida, ya cika cicif, daga yau saura kwana 3. In ma har bai cika ba, daga yau saura kwana 2. Kun ga kenan ya tafi. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi ayyukan da muka aikata su daidai, ya kuma ba mu lada ya ruɓanɓanya mana. Ya ku ƴan uwa, kun san tarihin wannan babban arne, babban kafiri Fir'auna.
Wanda muke cikinsa a cikin wannan sura mai albarka. 100 da muke karanta?
104.
To, a wannan abin da muka faɗa jiya inda muka kwana aya ta 103, summa ba'asna min ba'dihim Musa. Sannan bayan waɗancan manzannin da muka yi magana kansu, za ku iya faɗin guda uku cikinsu? Cikin manzannin da muka yi magana akwai wa? Akwai Annabi Salihu ko? Akwai kuma wa? Akwai Annabi Nuhu. Akwai wa? Akwai Annabi Shu'aibu, bawan Allah. Shi Annabi Shu'aibu mutanensa 'yan kasuwa ne. Ai kun tuna, ƙwararru waɗanda suka iya mai da naira 10 ta koma naira 15. Kuma wayayyu ne, in kin gansu za ki gansu fes-fes, garau-garau da su. Amma sai suka kama layin cutar jama'a cikin kasuwanci. Suna ba da riba, suna karɓar riba, suna haɗa mummuna da kyakkyawa su haɗe su yamutse su sayar. Kamar a sayo maki buhun wake lafiyayye karkar wanda ake so da gani. To dama kina da wani mutane sun ƙi sayi rabin buhu tiya 20. Sai ki ce a haɗe shi wuri ɗaya a yamutse. Kin ga mutane ba su ganewa sosai. Sai ki ta sai da wancan mugun sai ya wuce cikin mai kyau. To yin haka halal ne ko haramun ne? Haramun ne. Don haka kada wata 'yar kasuwa ta kuskura ta yi wannan, tunda yanzu ga 'yan kasuwa nan mata da yawa. Waɗansu suna da jarin da suke kasuwanci, waɗansu dai haka nan ake jonawa, waɗansu ma suna son su samu su shiga. To musulunci bai ce wani ba zai kasuwa ba, bai ce mace ba za ta yi kasuwa ba, amma akwai sharuɗa ta kiyaye. In ta kiyaye sharuɗan shikenan sai ya zama kasuwancin ta halattaccen kasuwanci. To mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam su kam sun kai magaryar ƙurewa wajen sha'anin cin riba a kasuwanci. Sun iya karkatar da hannu wajen aunawa, yadda waɗansunmu mazan ne ko matan ne su ma sun iya ƙwange wajen auna ɗan kofi da auna kwanko da auna rabin tiya. Sun san yadda ake a mangwalar da hannu, yadda ba zai cika ba, amma shi mai kallo sai ya ga kamar an cika. Balantana ma a ce yaro aka aika je wurin wance ka auno man wake ɗan kofi biyu. To ta san yadda za a yi ba zai cika ɗan kofi biyun ba. Je wurin wance ka sawo man kaza. Duk wani abin da ake gwada shi, ko da da cabi ake gwada shi, to ga ƙa'ida a cika cabin. A ƙa'ida a cika cabin sannan a zuba, don kar a kalli yaro ne sai a yi abin da ba daidai ba, sai ki koma cikin layin mutanen Annabi Shu'aibu. Annabi Shu'aibu ya sha wahala saboda shi yana da mutane masu wayo. Duk mutumin da ke da wayo, kiran shi a daidaita shi ya dawo hanya yana da wahala, saboda yana da wayo, sai ya rinka ganin a haka kamar iyaka. Ko ta yi lokacin? Eh, ta yi, to kaji ma ta yi. So Annabi Shu'aibu yana cikin mutane masu wayo, yana cikin mutane masu wayo aka aiko shi. Don haka ya sha wahala. Daga ƙarshe dai mutanensa Allah ya yi random ɗinsu ya halaka su. Haka nan mutanen Annabi Salihu su ma halaka su aka yi, tunda sun ƙi mi, sun ƙi bin mai wa'azi, sun ƙi bin mursali daga Allah. Haka mutanen Annabi Salihu su ma halaka su aka yi. Haka mutanen Annabi Hudu su ma halaka su aka yi daga ƙarshe. To kun ga duk ana ta cewa wane, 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 wane ba shi saboda kaza. To mu yanzu idan an faɗa mun ji mun ƙi bi, mun ƙi yadda mu yi, to mu tsira za mu yi? Ba za mu tsira ba. Allah muna roƙonka gafararka. To kuna ganin tun ba mai karatu ba mai gabatarwa yana gaya mun lokaci, kuma an ce har lokacin ya kai, amma dai haƙuri za a sai mun karanta abin da ya ɗan sauƙaƙa ko aya biyu ko uku. Ubangiji ta'ala ya ce wa haƙiƙun a wa ƙala Musa, bayan ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, mutane sun fanɗare, sun fanɗare. Sai ya ce ya Fir'aunu, ya kai Fir'auna, wannan Fir'aunan dai da kuka faɗa ɗazu da shi ake yanzu. Annabi Musa ce inni rasulun, Ni manzo ne min rabbil alamin, daga ubangijin halitta. Ai manzo ne ilaika, zuwa gare ka, daga ubangijin halitta. Wane ne ubangijin halitta? Allah ko? To Annabi Musa ke gaya wa Fir'auna, ni manzo ne daga ubangijin halitta. Sai ya ce haƙiƙun.
حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Na'am, ya ce wato abu ne da ya cancanta ala Allah a ƙula alallahi illa alhaq, in ji Annabi Musa. Ba zan faɗi komai ba sai abin da yake gaskiya. Ba zan faɗi komai in ce Allah ya ce ai kaza ba kuma alhali ba shi ya ce ai ba. Ya ce wannan abu ne da ya cancanta in yi haka. Annabi Musa ya ce qad ji'tukum bi bayyinatin, tabbas na zo muku da hujjoji, min rabbikum, daga ubangijinku, fa arsil ma'i. Annabi Musa ya ce ma Fir'auna, ka saki tare da ni, ka saki Banu Isra'ila su tafi tare da ni. Banu Isra'ila ‘yan uwan Annabi Musa ne, shi kuma Fir'auna ‘yan uwansa su ne Ƙibɗawa. Sai ce to ka sake su, saboda duk ya tsatsare shi a lokacin ya kama su ya tsatsare. Yanzu yana neman Fir'auna ya yadda ya bi wa'azi. To Fir'auna ko ya yadda? Waƙala.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
Da Annabi Musa ya ce ma Fir'auna ya sako Banu Isra'ila da ya tsatsare, sai Fir'auna ya ce in kunta ji'ita bi ayatin, idan haka zo da wata aya, fa'ati biha, yanzu ka zo da ita in gani, in kunta mina sadiqina, in ka zan daga cikin masu gaskiya, kai wai annabi ne, Allah ne ya aiko ka, to in kana da wata alama da zan gane to ka kawo. Sai me ya faru?
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Ana gama wannan magana sai Annabi Musa, dama kun sai yana da sanda ko? Sai ya saki sandarsa. Fa iza hiya su'banun, wai ina ya samu wannan sandar? Wajen wa? Wajen Annabi Shu'aibu. Can ya samu sandar lokacin da ya kiyon shekara 9 ko? Aka ba shi mata madadin wannan kiyon da ya, to can ya samu wannan sanda. To sai ya saki sandan nan, fa iza hiya su'banun mubin, sai ga ta zama irin katuwan macijiya, wata macijiya da ake kira mesa, ta zama katuwa. Annabi Musa ya gani, Fir'auna shi ma, Annabi Musa dama ya san haka, shi ko Fir'auna bai san haka ba. Da ya ga wannan katuwar macijiya a gabansa, sai ya ƙara ɗan ja baya kaɗan wurin kujera. Shi da yake cewa shi Allah ne, shi da yake ce ake ce ma sarki ka daɗe da kanka, ka daɗe da wanda ka ga dama, ya girgiza kai ciyawa. To yanzu ga shi ya ga sago ƙato, ya ɗan ja da baya. Kuma kasancewar shi namiji ne, inda mata ne ba a mamaki ko? Jiya can an ce an ga ƙadangare, nan da nan muka ga mata sun tashi tsatsaye. Rima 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 ƙadangare ne, wai menene aka ce ƙadangare? Bayan wannan sai Annabi Musa ya yaya? Wana za a yadahu.
ونزع يده فإذا هي بيداء للناظرين.
Annabi Musa ya ciro hannunsa daga aljihunsa, fa'iza hiya bayda'un, sai ga hannunsa ta zama fara fat. Yanda kuka san an yi matocila sabon zubi, an haska a idon ki baki iya kallon tocilan. Ai za shu'a'in, ma'abuciyar haske, linnazirina, ga masu kallo. To mutanen Fir'auna daga nan su me suka ce?
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
Mutanen Fir'auna suka ce inna haza lasahirun alim, suka jijjiga kai suka ce kai, wannan horakakken dan sihiri ne. In ji mutanen Fir'auna, tunda Fir'auna bai yarda da Annabi Musa, bai imani ba, ya za a yi mutanen da yake tare da su su imani? Sai su kawai suka jefa ma Annabi Musa cewa shi sihiri ne. To me Annabi Musa ke nufi?
يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
Sai shi Fir'auna ya ce eh, lalle na tabbatar da ɗan sihiri ne, ƙaton ɗan dabo. Abin da yake nufi ya fitar da ku daga alƙaryar ku, Amma za ta amuru, yanzu me za ku bani umarni? Yanzu wai shi za a ba umarni, ya fara lalacewa kenan. Sarki da ake cewa da ɗaya da kanka da ɗaya da wanda kake so, yanzu yana jiran umarni daga talakawansa. To me su talakawa me suka ce?
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
To tun da ya nemi shawararsu, su ko sai suka ce jinkirtar da shi, ka tsaye da shi kai ya je ko ina, wa arsil fil madaina hashirin, ka aika cikin birane kana mai yekuwa a samo maka abin duk da kake so. To in ka aika cikin birane me za a kawo maka? Ya atuka.
يأتوك بكل ساحر عليم.
Za su zo, wato su zo maka da dukkan wanda yake ɗan sihiri ne shi kuma ƙwararre, fa'iqun fi ilmi sihir, wanda yake ya san ilimin sihiri sosai. Yanzu mun samu wani wanda za a zo a buga da shi. Za a aika cikin biranen su Masar su ina, duk inda Annabi Musa ke mulki, duk wani alƙarya an ce yana da birni, wato yana da birni mai sunan birni state 10,000. Duk shi ke mulkin sai ke duk aje a nemo inda duk wani ƙwararren malami yake da iya sihiri a kawo shi. Mun samu wani ɗan tsagera ga yana yana so ya walakanta mu, saboda haka a zo a nuna mai sihiri ya tashi da kunya. Haka aka ce ma Annabi Musa a tsaye da shi, har a je a kawo waɗannan mutane a kai shi wani gida a tsare shi. Hakan aka yi, aka je da Annabi Musa aka tsare, aka je aka kalato malaman da suka ƙware cikin ilimin sihiri suka zo wajen Annabi Musa. To yanzu za a fafata a cikin fage, kowa ya kallo, sai dai ba yanzu za mu haɗu yadda za a fafata ɗin ba. Wadda duk Allah ya kai ta baɗi baɗi, insha Allahu nan za mu tashi, tunda ba wani lokaci da muke tafsiri nan, nan za mu dangana karatun mu ɗaure shi a wannan wurin. Annabi Musa an tsare shi a cikin gida, an aika cikin ƙasashe, cikin birane a nemo ƙwararru cikin ilimin dabo wanda za su zo. An gaya masa an ce to mun samu wani ɗan dabo, riƙaƙƙen ɗan dabo da yake sakin sanda ta zama sago. Yanzu muna son ku 'yan daban birnin Misira da sauran biranen da ke cikin ƙasar Masar, kowa ya duk abin da ka iya na dabo ka zo da shi. An ce akwai wanda suka iya ƙadangaru, ƙadangare ya hito kawai ƙar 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 ya wube shige cikin ƙahonki. Yanzu wata nan tana jin jikinta tsam. A to wadda aka ce ƙadangare akan bango suka tashi tsaye, to ina ga ya shige cikin ƙahonta, cikin wando, sanda za a cire sai ta yi kashi. To akwai wanda suka iya ƙadangaru, akwai wanda suka iya kunamu, akwai waɗanda suke iya daban macizai, akwai wanda suka iya daban duk abin da kuke gani ake dabo, akwai wanda suka iya. Su ne za a kalato su zo su ba Annabi Musa tsoro. Za su zo daidai lokacin in Ubangiji ta'ala ya ƙaddara rayuwar mu ta kai baɗi, nan za mu tashi aya ta nawa kenan malama za ta tashi baɗi?
113.
213, sai a sa 113, sai a sa alama cikin suratul A'raf. Mun yi tsammanin za mu iya gama suran nan cikin, ashe ba ta gamu. To za mu kwana a nan insha Allahu ta'ala, mu sa waƙafi. Kada ku manta ana fafatawa tsakanin Annabi Musa da wa? Da Fir'auna. Fir'auna musulmi ne ko kafiri ne? Kafiri ne. Ɗan ƙarami ko babba? Ha, babba ne, gingime ne. Kun san dai ya zama lokacin da yake ta yanka muku ‘ya'ya ko? Ayo, an yanka ‘ya'yan ‘yan uwanku, ai kamar naku aka yanka. Yasa aka yi duba gari, wadda duk matar da ta haihu yana sane, ‘yan duba gari za su ga mai mace ta haihu wuri kaza ce, aje a duba a ga in namiji ne a yanka shi, in mace ce a ƙyale ta. Saboda haka shi a mulkin shi mata kaɗai ke yawa, banda maza. Allah Ubangiji ta'ala duk makamantan irin su Fir'auna, Allah ka dakusar da aniyarsu. Duk waɗanda ke ganin yanzu a ɗauki mutane a je da su daji waɗansu a kashe. Akwai waɗansu mutane da suka dawo daga daji, Allah ya dawo da su gida. In suna ba ku labarin abin da suka ci karo da shi sai kun yi kuka, waɗansu sai su zubar da hawaye cikinku. Abin da ake masu sai a ce su ɗebi ruwa su je can su yi wanka. Kowace ta ɗauki ruwa saboda sun daɗe ba su yi wanka ba, wata sai ta kwana 10 ba ta yi wanka ba. Ku kalli mace da ke son ado da kwalliya, amma ta yi kwana 10 ba ta watsa ruwa ba.
To sai a ba su a ce ku je can ku yi wanka, sai su je sai su tuttuɓe. In an ga wata tana jin kunya a ce ubanki ki tuɓe, sai ta tuɓe ta aje ne kamar can. Sai sun ga sun shagaltu da wanka sai a zo da bulala a ce kuruga da gudu, ba wadda za ta ɗauki zani, haka za a bi su kamar awakai. Kuma abin haka aka yi. Yanzu waɗannan tsinannu kuna ganin za su kai labari? Masu irin wannan aiki sai dai a ɗan jira wani lokaci. Ai Allah dan ba mutum ba ne, da yanzu an gama da su. Amma Allah yana da haƙuri. Allah kai mana maganin waɗannan musibu. Wannan musibu da suka zo da bamu taɓa sanin irinsu ba, Allah ka magance mana su. To ga baƙinmu da suka zo don su shaidi wannan karatu namu da muke a wannan makaranta mai albarka da Malam Babba yake jagoranta makarantar. Sun zo su gani da ido kuma su shaidi za mu rufe karatun nan a yau. Ga 'yan jaridu nan da kayan aikinsu suna ta ɗauka. So dukan wanda ya zo wannan wuri muna fatan alheri a gare su. Ba mu san abin da za su ce ba. Ga sakataren ƙungiyar Izala wanda ƙarƙashin wannan ƙungiya ake gudanar da waɗannan karance-karance duk inda ake yin su a nan gari da kuma ƙauyuka. Baya rasa abubuwan da zai faɗa wanda yake shirye-shirye ne da suka shafi ita ƙungiya da kuma ganin abin da ya gani da sauran bayan Allah da muke tare da su. Ga mataimakin shugaban majalisar malamai wanda ya gaji liman, Malam Muhammadu Ɗayabu mai sai da goro. Ga duk sunan, ga Malam Hamza Musa, yaro ne matashi mai hoɓɓasa waɗanda insha Allah su ne za su gaje mu bayan mun wuce. So duk waɗannan bayan Allah, fatar da muke masa Allah ya sama rayuwarsu albarka. Ina ganin ba da ɓata lokaci ba zan ba shi sakataren ƙungiya domin bisa ga abin da ya samu na information da ya samu daga shugaban tafiya ya faɗi abin da ya kamata ya faɗa. Sakatare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. A jama'a, assalamu alaikum. Muna ma Allah godiya da ya kawo mu wannan rana wadda za a rufe wannan karatu wanda aka fara tun daga farkon wata har ya zuwa yau. Muna fatan Allah sa ma karatun albarka, Allah kuma ya ba mu ikon aiki da shi. To ganin lokaci yana ta tafiya har mun tsaye da malam, malam kuma dai bai kai gabar da zai tsaya ba, amma yanzu Allah ya sa ya kai gabar da zai tsaya. To muna fatan Allah ya sa albarka. To abu na gaba yanzu za mu buƙaci jawabin shugaban kwamitin wannan makaranta, a Malam Ahmed Abdullahi, dangane da wannan taro da muka taro a yau don rufe wannan karatu.
Allah ku saurara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. Assalamu alaikum ya ‘yan uwana musulmi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abu na farko, ina nuna matuƙar godiyata ga Allah. Godiyar ita ce, duk abin da kaga farkon shi kuma kaga ƙarshen shi ya kamata ka yi ma Allah godiya. Mun zo wannan wuri ba da daɗewa ba, mun zo mun gabatar da wannan karatu. Gashi ɗaya bayan ɗaya an samu kwana 20 da wani abu ana wannan karatu. To gashi yau an kawo ƙarshe, shine yau za a yi addu'a don rufe wannan karatu, sai kuma in akwai sauran rayuwarmu baɗi.
In Allah ya kai mu kuma sai a ɗora, in kuma ba Allah bai kai mu ba, muna roƙo don Allah wanda suka kai su taimaka mana da addu'a. Muna nuna matuƙar godiya ga malam bisa ga haƙuri da juriya wadda ya ta ci gaba da wannan karatu. Malam, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. In an samu kuskure, to Allah shi yafe. Allah baya kama mutum da kuskure. Allah shi yafe. Abin da aka faɗi daidai, Ubangiji Allah shi ba da lada. Ku masu sauraro, muna yi muku godiya akan juriya. Wallahi ina yaba muku mata, Allah dai ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Inda maza ake koyarwa, wallahi da tuni wurin nan yayi ranke ranke, ko wani za a yi zinari, ko za a yi wuri kaza, ko ana can bakin hanya ana surutu. Amma kullum a jirace kuke, lokaci yayi a zo a zauna wurin nan don a zo a ji abin da za a faɗi. To abin da aka faɗi, muna roƙo Allah shi ba ku ikon yin aiki da abin da aka faɗi. Ya Allah, muna roƙo ladar da ake samu a cikin wannan wata, ya Allah ka sada mu da ita. Allah ka sada mu da ita. Muna roƙo gare ka ya Allah, yadda muke taruwa a wannan wuri, Allah ka tara mu Darus Salamu baki ɗaya. Allah ya tara mu Darus Salamu baki ɗaya. Ina tabbata muku, kamar yadda nukan ce muku, ba yanda za a yi taro wanda ya shafi na musulunci a ce an tashi Allah bai gafarta ma mutane ba. Yana da wuya a ce an tashi Allah bai aiko da cewa ya gafarta muku ba. Ya Allah ka samu na cikin wanda aka gafarta muwa. In Allah ya ce ya gafarta maka, ka mutu a wannan lokacin, wallahi insha Allah aljanna zaka tafi. In dai Allah ya gafarta maka laifukan da kai, shikenan mutu a wannan lokacin. Na gaya muku abin da zai wahal da mu, abin da ke tsakanin mu da abokan hulɗar mu. Ka zagi wanci, ka ci kayan wani, ka yi kaza, ka yi kaza, wannan shine kawai zai wahal da mu. To muna jawo hankalin 'yan uwa musulmi, kamar yadda aka san cewa an kawo ƙarshen karatu, yanzu abin da ya rage mana nan a ce kuma gobe jibi sai maganar sallah, kamar yadda ake cewa maganar sallar idi. To abin da zan ce da Allah mata, kun ɗauri niyyar zuwa idi, don Allah don annabi. Zuwa idi, in kin ga dama ki tsaya ki wankan ki na idi. Ki tsaya ɗakin ki ki sallar nafila ki raka'a biyu a matsayin idi. Allah zai amshi sallar ki kamar yadda ya amshi tamu. Me baki samu ba? Abinda baki samu ba, takawa zuwa masallaci. Saboda duk takawan nan guda ɗaya za a baki lada 10. Ku dubi daga nan zuwa masallacin idin mu, ina ganin sai mutum ya taka ya fi 20 wa. Ya fi 20. To a ce duk 20 ɗin nan za ka taka duk a baka lada goma goma. To gaskiya alhamdulillah mun gode. To mata sun ɗauri niyyar zuwa idi. Don Allah in mijinki bai yarda da ki je idi ba, ki yi haƙuri kuma kar ki ji haushi. Rashin zuwan ya fi zuwa. Wadda ko ta tambaya Allah ya sa mijinta ya ce ya yarda ta tafi, to tana iya tafiya. Kuma tafiyan mata zuwa idi, da Allah ana tafiya gefe ɗaya ne, in kuma za a dawo a dawo ta wancan gefe. Kuma mutum ya je cikin suturar shi, kuma mutum ya je cikin lullubin shi, ya je ya samu wurin da ya kamata ya zauna. Idan an yi sallah, za a yi huɗuba, za a yi duk abin da ya kamata, daga nan sai a danƙi hanya kuma a dawo gida kamar yadda aka saba. Amma in mijinki bai baki ba, don Allah don annabi ki yi haƙuri. Rashin zuwan wallahi ya sha ce kin je ɗin. Ba mu sha'awan a ce mata tsakanin su da mazajensu ana samun tangarɗa, wallahi babu daɗi. Yawwa, kar ki rena mijinki, shi Allah ya baki, baki da wani miji wanda ya wuce shi. Baki da wani miji wanda ya wuce wannan, kuma ya kamata a ce ki daraja shi, ki girmama shi. Duk abin da ya ce ki yi, in dai bai shafi saba ma Allah ba, to ki yi ƙoƙari don Allah ki aikata. Muna mana fatan alheri mata, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka da alheri. Malam mai karatu da waɗanda ke taimaka ma malam wajen karatun nan, muna muku fatan alheri. Allah ya tara mu aljanna baki ɗaya. Allah ya tara mu aljanna baki ɗaya. Za ku ga cewa ya kamata a ce mun zo nan tare da magaji. To har yau dai magaji duk sanda za mu yi taro tare da shi yana tare da baƙi. To yau ma ɗin da yana tare da wani taron ne, shine dalilin bai samu zuwa ba. Shine dalilin rashin zuwan shi. To mu ne muka wakilce shi mu zo duk abin da za mu yi na addu'a, ya addu'a shi kenan mu tafi. Saboda haka muna mana fatan alheri. Ya Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Inda rana da halin kaiwa baɗi, to Allah shi kai mu lahiya. In babu hali kuma, to shi kenan Allah ya sa mu cika da imani. Allah shi mana kyakkyawan ƙarshe. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Alhamdulillahi, mun saurari jawabin godiya wanda Malam Ahmed Abdullahi, shugaban wannan kwamitin wannan makaranta, Allah saka da alheri. To kafin mu ci gaba, akwai abin da mai karatu ya manta, duk da dai akwai ajandar da za ka yi magana.
Duk da haka. Wato abin da na manta in gabatar da liman. Ban waiga na gani ba, na san limamin mu yana nan na Juma'a. Kuma ɗaya daga cikin mujahidan da ake fafata irin wannan karatu, yana karatu ba ma nan garin kaɗai ba. Wanda mu nan daga cikin mun ce mun ɗaga mai sosai tuta, mun jinjina mai. Yana zuwa unguwar mai ciki kullum, sai ya je yayo tafsiri a can ya dawo nan, sannan ya gabatar da tafsiri a nan masallacin Juma'a kullum. So gaskiya muna jinjina mar, na manta in gabatar da shi. Sannan abu na biyu kuma, jiya na san mun yi alkawarin akwai tambayar da za mu ansa, wadda ban ba da ƙofa ba yanzu sai na tsallake wurin, amma dai in mutane za su yarda zan so a yi tambayoyin ko ƙwara uku ne mu ansa, sannan sai mai program ya ci gaba da abin da yake. Mutane su yi haƙuri. Mutane sun yarda? To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ci gaba da kawo sadaka marayu. Ga wasu bayan Allah na sun kawo masa sutura da kuɗi.
Masha Allah, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin. Ga wasu bayan Allah sun kawo sadaka ₦1,000, kowa 500 500. Wannan ta ce tana baran kai mata addu'a ne, mahaifanta Allah ya masa rasuwa. Wannan kuma mijinta ne Allah ya mashi rasuwa. Tana baran addu'a.
Duk ni za a ba kuɗin?
Malam, ai kai suke so a ba.
Allahu akbar. To Allah ya saka da alheri. Na'am.
Wata baiwa Allah ta kawo maka sadakar dabino. Ta ce yarinyar ta aka ɗaura ma aure.
Dabino? To.
To a taimaka da addu'a, Allah ya sanya ma auren albarka.
Ka aiko ta kawo akan gaba, ga su liman nan. Na'am.
Malam, wannan tana tambaya ne. Ta ce ba ta da lafiya ne. Basir ne ya kama ta har yi tsanani.
Na'am.
Idan ta je ta duka ba haya har jini yana zuba.
Ya salam.
To wayya za ta yi da ibada ga jini yana zuba?
Ta nemi magani. A wanda za ta kenan ta neman magani. Tunda cikin azumi ne yanzu, ko da rana ta sha magani. In dai an bata an ɗora ta akan maganin ta sha sau uku a kullum, to ta sha sau uku a kullum. Allah ya bata sauƙi, Allah ya bata lafiya.
Malam, azumin ta lahiya lau ko?
Ina ta ga azumi?
In ta yi azumin.
Na ta ga azumi, ana ce ta sha magani. Ni ban yarda ta ci gaba da.
Malam, ai ina tunanin tana azumin ne wai, to shine ga jini yana zuba, to ya azumin nata da take yi?
A'a, jinin hitar jini bai hana azumi. Ko yankanta akai da wuƙa bai hana azumi. Balantana basir, amma dai ni shawarar da nake bata ta aje azumi ta sha magani. Shawarar da nake bata kenan. Na'am.
Malam, wannan ta ce kaza ce ta zo gidansu ta tare. Tun tana ƙarama. Har kaza Allah ya raya ta te girma har ta 'ya'ya tana nan gidan.
Na'am.
To ba a dai samu mai kazar ba.
Haka.
A yanzu haka kazar tana nan. To ya za su yi da kaza?
Su kawo mu mai unguwa.
Mai anguwa ko magaji?
A'a, mai unguwa dai. Mai unguwa shi ya yi kusa da su akan magaji. Kai mai unguwa ina ne?
Malam, wannan ta ce kwarkwata take fama da ita, ko babba ce ko yarinya ce. To kwarkwata ta yi tsanani, an sa magani dai ba a samu waraka ba.
Na'am.
Sai aka sayo reza aka aske kan. To da aka aske kan sai aka ce mata wai sai ta yi azumin kafara saboda wannan aske kan da aka yi ta mai da ita kamar namiji.
Ta.
To wai ya wannan hukuncin yake?
Ni ban taɓa karantawa ba gaskiya. Amma tun daga Suleiman nan ga malam babba. Don Allah sai a faɗi, in mace ta aske kai sai ta yi azumin, in ta aske kai saboda lalura, shin sai ta yi azumin kafara ko ya abin yake? Liman. Ba ku ji ba ne? Yawa, to na ai lalurar gida ce. Eh, lalurar gida ce, ciwo ne. Wai yanzu ashe ana irin wannan kwarkwata har yanzu. Yanzu duk omon nan da ake sa kwarkwata na mutuwa, a ce ita ba za kwarkwata ba ta son omo. Da an sa mata aka tsehe kan, aka sa omo, aka saɓe, aka saɓe, aka ƙara sa, aka saɓe. A yi kwana 3 a gani ana ƙara ganin kwarkwata. Ba a ƙara ganin ta. Ta mutu. Sai dai a ga kwalha-kwalharta kawai ta faɗi. In kin ga mace da kwarkwata yanzu to ƙazama ce. Ko ba haka ba ne?
Azama ce. Amma dai Allah ba ta lafiya tunda an aske kai, Allah kawo mata wata suma.
Ba magana azumin kenan, malam.
A ni dai ban san inda za a yi azumi ba gaskiya.
To shi kenan. Malam, wannan ta ce ita kuma sanadin haihuwa ne ta samu wata lalura.
Na'am.
Idan tana zaune koma dai da wani lokaci idan abin ya taso za ta ji wata ƙara na hita daga gabanta, ba kuma tusa ba ce.
Na'am.
Ko da ma tana cikin sallah ne.
Haka.
To wayya za ta yi da ibadar?
In ba ta ga komai ba, ba komai ce ta ibada ta haka nan. Ai ko da tusa ce ta ta a dubura misali, mutum bai tabbatar ita ba ce, amma dai ya ji dan wani kamar dai ya ƙara haka ta hita a duburarsa. Kuma shi dai bai tabbatar, bai ji wari ba kuma bai ji sautinta ba. An ce ya manta da shi, shedan sha'anin shedan ne shi ke kawo wannan abun. Sai zai dan hura tsakanin ɗuwawun mutum don ka ce kayan rihi don ka goce sallar ka zo kai ta yin haka haka koma dan wasawasi. Saboda haka in dai har ba ta tabbatar da wani abu ba ne, to ba abin da ya shahe ta. Na'am.
Malam, wannan tana da ciki ne. To ba mu dai sani ba ko ba ta da lafiya ne ba ta yin azumi.
Haka.
Sai idan an sha ruwa an dafa abinci, ko ita ke dafawa ko wata ke dafawa, sai ta samu kwano ta cika.
Eh.
Sai ta cika kwano da koko sai a kai ma wani sadaka.
Eh.
Daidai dai wanda zai ƙosar da shi.
Na'am, eh.
To wai ita ta huta ba sai ta yi azumi ba.
To kila malami ne ya bata fatawa. Akwai inda mai ciki takan iya aje azumi in ta ji tsoro alama fi baɗan hamai a shama haka ya ce. In tana jin tsoron abin da ke cikin cikin ta sai ta aje azumi ta kuma ciyar. Kila an bata wannan fatawan kila. Na'am.
To amma da gaskiya abin yake.
Haka nan ne. Inda tana jin tsoron abin da ke ciki zai iya kamuwa saboda yunwa zai lalace. Har ma ta kai ga ɓarar da shi yunwa ta sa cikin yawa. Kun san yunwa fa bala'i ce. To kowa da irin yadda yake dangane da cin abinci, kowa wani ya fi wani cin abinci, haka wata ta fi wata cin abinci. To in tana jin tsoron abin da ke cikin ciki zai tozarta saboda yunwa, ba za ta yi azumi ba, amma za ta ciyar.
Malam, gaskiya saboda wannan sauƙin da ake yi wasu lahiyar salo suna iya yin azumin.
Asha.
Amma in suka samu wanda suka ba su wannan fatawan mai sauƙi kawai sai su dinga cin abincin su sai su ce su ciyar ɗin.
Eh. To Mu yanzu ba sauƙi muka yi ba, mai ashamawi ne ya sauƙin.
Amma suna iya yin azumi gaskiya.
Mu faɗa kawai muka yi. Sai dai in za a ce a daina faɗin irin wannan fatawa. Ai shi mutum da ya san daidai. Duk wanda ya abin da kowa ɓata ya sani, in ji wani mawaƙi, kuma kowa gyara ya sani.
Ana gama malam.
Na'am.
Manufarta ina ji.
Eh.
Tunda an ce sai wai mai jin tsoron abin da ke cikin cikin ta za ta iya cin abinci sannan ta rama.
Eh. Eh.
To ita wannan manufarta wai ko ba wannan matsalar kawai sai ta abincin san fata ba.
Eh.
Ba sai ma ɗan na damun su ko saboda ya girma ko ɗan ba.
Eh.
Tunda dai an ce ana yi mai ciki na yi kawai ko ƙarami ne sai ta je ta yi abinci. Ina da wasu ne ko?
A banda ɗan ƙarami, mutane dai su fahimta. Shi wa inna dina yusrun wa. Addini abu ne mai sauƙi. Ku mata kuna da wasu abubuwan da maza ba sa yi. Wato kuna da wani ƙalubalen da ya kamata ku ƙoƙari ku san shi. Yanzu misali matsalar bambanta jinin haila da istihala. Namiji ne aka ɗora ma wannan sanin ko mace?
Mace.
Mace aka ɗora mata san bambanci tsakanin istihala da haila. So in ba ku sani ba shikenan sai ku ta shiga cikin wani abu daban. Mace tana istihala ta ce haila ce ta ƙin sallah, shi ko istihala bai hana sallah, bai hana azumi, bai hana komai jinin istihala. To irin waɗannan abubuwan da ake faɗa kamar ciki ga wurin mace wadda take jin tsoron mafi baɗan ha abin da ke cikin cikinta, aka ce ta ci abinci kuma ta ciyar. To ai ba ana nufin duk wadda duke da ciki ta haka ba, ai kuma kun san ba duk mai ciki take haka ba. Wadda ta tabbatar da cewa, kuma ni kullum nakan ce idan abu ya zo na ciwo a ga likita. Idan likitan ya ce ke yi kaza to shikenan sai ki hau doron wannan abu. Mu ba likitoci ba ne, mu iyaka abin da muke karanta ne kawai muke faɗi, amma kahin ki yanke hukunci nake aje azumi saboda lalura, to ki ga likita ya tabbata maki da cewa ke lalura ki sai kin sha magani sau 3 a sati. Duk wadda lalura ta kai sai ta sha magani sau 3 a sati, ban san yadda za ta yi azumi ba. Ai a wuni, afuwan, sau 3 a wuni, to ban san yadda za ta yi azumi ba. In dai an rubuta maki ki sha da safe, ki sha da rana, ki sha da yamma, to ya zama dole ki aje azumi. To wannan dai shine abin da mu muka fi ba da ƙarfin fatawa akan kada wani mai rashin lafiya ya dogara da kansa. A'a, ki ga likita, ki dogara da abin da likita ya faɗa. Allah shi yafi. To.
Malam, wannan ita kuma ta haihu ne tana jego.
Na'am.
Maimakon ta yi haƙuri idan jinin jegon ya ɗauke ta yi wanka ta ci gaba da azuminta. Ita ma shine idan aka sha ruwa ita ma sai ta kamar wannan mai cikin.
Ta cika kwano da abinci da koko ta kai ma wani, wai ta huta da yin azumi. To ita kuma menene hukuncin
Ba mu san inda suke samun wannan sassauci ba. Watakila suna da wasu malamai da suke sassauci. To amma da tunda malamai suna ji na yanzu, kamar an masu allura ne su ƙara ƙaimi wajen wa'azantar da mutane irin waɗannan abubuwa. Mata, ku ji tsoron Allah ta'ala, da abin da ba a ce shari'a ta bi kansa ba, kakku bi kansa. Abin da aka ce shari'a ta yarda shi za a yi. Ki yi abin da shari'a ta yarda da shi, ki ba abin da shari'a ba ta yarda da shi ba. Fi sabilillahi, mutum ya bar yanke ma kansa hukunci saboda wata lalurar da shi kadai ya zauna ya yanke ma kansa hukunci a kai. Ina ta gaya muku cewa ku rinka bin masana waɗanda suka san ciwon, suka san magani. Likitoci sun yi kowa sanin irin waɗannan abubuwa. To ku samu likitoci. Malam, kaji kaji kaji, kin san asibiti, ke mai bayani cikakke. In ya ce to lalle magani za a ɗora ki a kai, za ki sha so biyu. To kin ga wannan za ki iya yin azumi in za ki sha so biyu. Don za ki iya sha bayan sahur, bayan rana ta haɗu ma za ki iya sha. Amma in dai ya kai sau uku, to dole ki aje azumi. Da kowa ya ji tsoron Allah. Kuma sakatare yana cewa a yanke tambayoyin haka nan saboda yana son ya je gona. A'a, ba ka gani na ta matsa tun da in ba gona za shi ba, ina za shi?
Malam, ai saura ƙwara biyu.
Kwara biyu? To don Allah ku ɗauka.
Wannan ta ce wai tana muran hata ne.
Na'am.
To za ta iya shafa mantileta ko waraka a hancinta don ta ɗan ji sauƙin numfashinta saboda toshewar hanci?
Gaskiya tana iya shahawa. Mantaleta ko waraka tana iya shahawa. Ai bai zuwa makogaro ko yana zuwa?
Wata sa'a yana ɗan shiga, malam.
A makogaro?
Yana wucewa aka sanya a hanci.
Mutum ya laso ya ji shi cikin makoshi?
To ai ba tabbas ne, malam, yana iya wucewa, amma an yi sauƙi to sai a iya shafa.
A in dai yana shiga cikin makogaro ba za a sa ba, za a sa ba. Amma in bai shiga ana iya shahawa. Dan dai a dan shahawa ma hanci nan dai kawai mutum ya ji dan sauƙi sauƙi. Ba yawwa. Ni yana ganin in dai ba an cika ba irin masu laftu ɗin nan su sa can ciki. Kila shine kaɗai zai iya wucewa kai makogaro a kaki a gashi. Amma in dai bai taɓa makogaro to azumin ya inganta, tana iya kuma shahawa. Amma dai banda leɓe. Kun gane? Banda leɓe, ka a shaha ma leɓe rab ko mantaleta, shi kam ana iya lashewa ya je makoshi. Na'am.
Malam, wannan ta ce tana so ka ƙara gargaɗi ne a 'yan matasan mata haka.
Na'am.
Saboda wannan shigar da suke yi. Ta ce yara ko suna gani gidansu su kaɗai ne. Ai abokanan mazansu suna shiga cikin gidan da 'yan uwan mazan yara matasa.
Haka.
Sai su sanya 'yar ƙaramar riga da ɗan gajeren wando su kama harka cikin gida.
Na'am.
Kuma akwai ma lokacin da wasu nan da kayan baccin sukan shigo mana nan wajen tafsir ɗin. Ka sha gargaɗi akan haka su daina.
Gaskiya ne.
Shine ta ce ka ƙara masa gargaɗi tun da gidan nan ba dindindin su kaɗai ba ne, abokan mazan za su shiga da wasu dai sauran samari.
Gaskiya
Da Allah sai maka su gyara wannan shiga bata dace da musulunci ba.
Gaskiya. To ai ranar na ga kamar an yi bayanin nan sosai ko?
Malam, ba su bari ba.
Ba su bari ba. Ai da 'yan agaji sun ce za su hana su shigowa, ba ku hana su ba ne?
Malam, kai ka ce ka a hana su. Malam, kai ka ce ka a hitar da su.
Cewa ne ka a hana su amma ai masu wa'azi. Eh, ka a ce su koma. In sun koma daga nan kuma ai ba mu san abin da za su yi ba can. In sun shigo da Allah a basu su shigo su zauna, amma ai masu gargaɗi. To muna dai ƙara gaya masu cewa masu shigowa da mummunar shiga kuma suna matan aure, wai su dan suna matasa, su gani suke su matasa kamar ba su laifi suke gani ko. Sai su shigo da wani ɗan wando matsatsi da wata ƴar riga ta kame jiki da sauransu, an ɗan ya hoto. To ke uwa ai kina kallon ta, dan Allah to mu in ba su jin maganar mu, to ke uwa ki masu magana mana.
Malam, wasu ai an aurar da su suna gidan auren su.
Gidan auren to ai an san abin da suke yi. Ai wata tana nan, uwar tana nan. Tana kallon yadda ta shigo. Saboda haka sai ta kira ta ta ja kunnanta. Amma dai mu kafatan dai muna jan kunnen ku daga irin wannan abu. Mutum ya hito maimako ya samu lada sai ya koma da zunubi. Mala'iku su rinka cewa wance mata wane, ɗiyar wane, jikan wane, Allah tsine maki albarka. To me ribar da aka ci? Sai babu riba cikin irin wannan abu. Allah Ubangiji ta'ala ya sa a ji a gane kuma a bi abin da aka ce. Nan ya kamata mu tsaya mu miƙa wa su masu gabatarwa da abin magana. Allah Ubangiji ta'ala ya sanya abin da aka faɗa ya shiga kunnuwanmu, wanda muka gane ya ba mu ikon aiki da shi, wanda mu gane ba Allah ya ganar da mu.
To alhamdulillah, sai a yi haƙuri da tambayoyi don an ce guda uku gashi kuma an wuce uku. To muna fatan Allah ya sa albarka. A yanzu abu na gaba za mu saurari jawabin Malam Musa Muhammad, A kan wannan halatta rufe karatu da aka yi, aka gayyace shi na bana. Malam Musa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna godiya ga Allah da ya zagayo da mu wannan rana kuma wannan lokaci wanda shekaru da dama ana gabatar da wannan alheri, ma'ana wa'azi a cikin watan Ramadan a wannan makaranta ta mata. Ubangiji Allah ka ba da lada. Kuma kullum mukan faɗakar kamar yadda hadisi ke nuna mana, don kaga yau kada ka ɗauka za ka kai gobe, ko kuma ka ga wani kada ka ɗauka za ka kai dare, ka ga dare kada ka ɗauka za ka kai gobe. Wannan wajibi ne a gare mu mu riƙa kula da waɗannan abubuwa. Kamar yadda yake maza da mata ba sun ga farkon azumin nan an samu da yawa ba su ga ƙarshen shi ba. Kamar yadda za mu shaida da yawa muka lissafa azumin bara, Malam Abubakar malamin dabbobi da shi aka yi shi, har ma dai wasu watannin, amma madan ba shi, kamar Alaramma Malam Bello, in aka dinga lissafa ga sunan, ga babanmu Baba Abarshi mai shekaru 100 da wani abu, ni ke da shaida wannan. Kullum nika faɗi wannan magana ko wajen zana'ir sai da na faɗi, saboda na samu wata shaida ta cewa ya samu shekara 100 da wajen shidda. To shikenan, komin daɗewa dai kowane kaka ga cewa wai ka daɗe, komin daɗewa yau da kullum sai ka tahi. To haka ya kamata mu riƙa wannan tunanin kullum, kada mu saki jiki kamar dabbobi, ba tunanin cewa za a mutu. Ita ba ta takaman rashin lahiya ko lahiya, in dai ajalin da Allah ya riga rubuta maka ya zo, to wallahi shikenan, ana yi ko sakan da ya ba karawa. To wajibin ne kullum wannan ibada da muke yi ta neman ilimi. Alhamdulillah, kamar yadda bayani gabata, gaskiya mata kuna ƙoƙari, Allah ƙara maku ƙoƙari. Yauwa, kuma kada a gajiya. Kullum ana magana yanzu da maza ne ko malami magana tuntuni da an wace, an san wacewar da nake nihi, da ba a ganin sai wani da wani. An sha buɗe makarantar mata ma maza, wallahi an sha yi, ko ɓangaren boko ko ɓangaren, amma ana farawa za a ga cewa an dare. Amma kuma mata wasu na kawo wata hujja wanda ba hujja ba ce, a ce ai su ba su da wasu ba su ke neman abinci ba. Wannan ba hujja ba ce wallahi. An dole ne a ware maka, ka ware lokacin karatu cikin awa 24, dole ne. To kun ga wannan abin jin daɗi ne. Kuma kullum nakan tunatar da yadda Allah ya sa kuka samu 'yanci mata. A da mace ba ta da wani 'yanci na karatu, ba ta da shi, babu. 'Yan shekaru nawa, 40 da suka wuce nan ko zuwa 50, ba ruwan mace da karatu. Har malaman su riƙa cewa mace meye nata na karatu, ana faɗin wani wai meye nata na karatu, a iyaka bin miji. A yi yawa ya yawa shi kenan ya isa. Eh, wata ma ba ta kaiwa wallahi. Eh, alamtar da kaifa meye mace za ta yi da karatu, haka suke cewa kai tsaye, haka suke faɗi. To ita mace ba son aljanna? In ko ba ilimin nan wallahi babu shiga aljanna, babu shiga aljanna. To kuma mata abin jin daɗi ne, kullum sai mai tarihi. Malam Abubakar kuma Allah saka mishi da alheri, shine sababiyan karatun mata wanda a tarihi sun fara a cikin garejin mota, wani mutum ya ba da gidan shi. Malam kira yake, kira yake, har ta kai ga aka yanke shawara a kafa karatu na mata. Mata sun sha wahala masu zuwa makarantar lokacin nan, har a ture ake masu, a ture. An dai san a ture ko? Yawwa, a riƙa ɗiba ƙura ana watsa mutum. Kamar yadda da aka samu wani makaɗi wanda yake bai da fasaha, bai shiga ba, sai a riƙa mishi a ture. To an yi ma mata a ture, wannan ne shaida ne. Amma haka aka daure, haka aka daure, alhamdulillah yanzu shikenan. Magana karatun mata a ce wai a ce an sauƙi karatun mata, wanda dai sauƙi karatun mata yanzu to uwar shi ma na ciki, ko ba haka ba? Yana ciki. Da aka ce ai gara Katolika, a nan garin an faɗi wannan makarantar mata gara makarantar coci Katolika, An yi, an yi, ashe duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. An yi sukar, an yi sukar, an ce zina suke yi, an ce menene da dai sauransu. An ce wai hijabi me ake ce mashi ma, wani dai abu na munafunci misali. Alhamdulillah, to ba abin da ya rage mana, don Allah, don san annabi, mu riƙa aiki da karatun. Ba fa karatu ba ne kawai shi kenan, to aiki da shi. Ba matsalar a ce an yi karatun, an ce da wanda ya yi karatu bai aiki da shi da jahili duk ɗaya. Wala daidai suke, daidai suke. Ina amfanin karatu? Kin yi karatu ba ki aiki da shi ba. Wata ran kina zuwa makaranta yau da kullum, sai aka samu da ke da mijinki ba ragowa. Ko ba a samu? Ba ragowa. Sai wata wadda ba ta zuwa makaranta ta ji, ko wani wanda bai zuwa makaranta ya ji cewa ai ga wance can ta turke miji tana ta mai tsiya, ko ita da kishiya. Da me amfani? Saboda haka da Allah ya aiki da ilimin da muke. Ko kuma kina karatu nan, malam yana ta karantarwa, yana ta karantarwa, mata suna ƙoƙari, sai a ji ki can gidan boka. Ko ba a samu? Ana samu wallahi, ana samu. Dan Allah da annabi ya ƙoƙari. Kila na taɓa ba ku tarihi nan, wata wai a dai ƙyale magana, Allah kyauta. Kun gane ko? Da Allah ya aiki da karatu. Aiki, ka yi karatu ba aiki da shi, wallahi banza, banza da wohi. Ka sani ka ki aiki da sani, kin sani kin ki aikin da sani. Saboda haka kun ga akwai lokacin da mutanen nan ɓangaren wannan sashin suka ce kai mutanen nan sun tsere mu, ko? Mu ma makaranta, mu sa matan mu makaranta, mu kafa makaranta. An yi ko ba a yi ba? Eh, aka yi ta muhawara, aka yi ta muhawara, aka samu, aka rinjaya masu cewa a yi karatun, aka rinjaya. Suka ce mutanen nan yau yanzu ku lura da matansu sun yi namu biyayya. Haka aka ko ba haka? Haka aka yi. To ya kuma za mu zo muna karatun muna aje wajen boka da su? Wallahi har yanzu akwai masu zuwa wajen bokaye. Akwai masu zuwa. Ku ne shaida, kun sani. Ko ba su? Wanda ko duk ya je wajen boka, ya je wajen boka, daga zuwa wajen boka sai an kwana 40 ba a karɓi sallar ki ba. In kika yadda da abin da boka ce, shikenan kin kafirta. Eh? Zobe? Mun gane ko? To wajibi ne da Allah mai aiki da ilimin mu. Kuma alhamdulillah, kamar da na fara bayani, aka kawo makarantar nan a Kaduna aka fara, yanzu ta gama Najeriya da Afirka. Wani ban mance ba wanda ya ce ga ina za a fara, aka ce, ya ce ga garejin mota na nan. Ya ba da shi kenan, a hankali, a hankali, a hankali ta game yanzu ko ƙauyuka ka zo, ko ƙauyuka ka je makaranta mata an buɗe. Kaga zagin nan da ake sha, to an huta. An huta. Ya zama alheri. Kuma wanda suka zaga zunubi na nan wurin su, su tuba. Da an yi lokacin da in mai wa'azi zo nan garin, sai an mashi kushin, kushin, kushin. Ko ba haka nan ba ne? Yawa, kamin ya fara sai an gaggaya mashi. Yanzu ta kai ga alhamdulillah, ashe ko me za ka yi, ka yi don Allah. Duk zagin da za ka sha, wallahi daure, Allah zai saka maka. Saboda haka mata ku ƙara ƙoƙari. Ina kuma yanzu masu irin wannan za su ga mata yanzu abin da muke so nan gaba kawai a ce matan yanzu su ke tafsirin. Ko ba haka nan ba ne? Yau a ce su ke tafsirin, gashi nan muna gani a wasu wuraren. Na ga wata mace wa ke nuna mani matan nan, za ka ga wallahi akwai hukuncin da na ji banda ita. Hukuncin da na ji ni wallahi ban san hukuncin ba, alhamdulillah. Tana magana akan haƙƙin miji. Ta ce fatan nono shine naki. To ita ce? Wannan magana gaskiya ni alhamdulillah na ƙaru. Mace ce. Ta ce fatan nono shine naki, ruwan nono ba naki ba ne. Na mai gida ne. Wannan kaga hukunci ne mai faɗi. Na san wannan hukuncin cewan kada a sha ruwan nono ba da izinin miji ba. Amma dai ita fi sabilillah na ƙara samun fahimta wurinta. Fatan nono ba naki ba ne. Eh, naki ne. Amma ruwan nono abin da ke ne na kun san a cikin ku nan wurin. Akan ga yaro na kuka, ko ba haka ba, sai a ɗauka a dungura mai nono. Ko ba a yi? To kuma kaga miji shi bai yadda ba. Kin ga akwai haƙƙi. Na wata. Sai a ɗauka, kuma wani abin haɗari ne. Saboda yanzu kin ba da nonon nan, ƙila tsakanin wannan ɗan da wannan aure na iya kamawa.
Wannan nonon da ya sha daga nan ya haramta su. Saboda ku bai irin wannan duk amfanin makaranta kenan. Da yaro ya kama kuka ɗauko nono, kowace ta ɗauko nono ta bashi, ba daidai ba ne. Ke kina ganin kin tausaya, ko ba haka nan ba ne? To kuma kaga akwai haɗari, saboda nan gaba aure na iya haɗa su. Daga nan an haɗa ko ya da ƙanwa ko da uba ko dai menene. Saboda haka da Allah mai amfani da ilimi ne dai taƙaice, saboda lokaci abin zan gaya muku, mu riƙa amfani da ilimin. Kuma ina ƙara jan kunne, idan mace ta hito daga gida zuwa makaranta, dan Allah a bar race-race. Mun fahimci wannan? Daga sanda ka hito gida fa ana dinga rubuta maki lada, ana shahe maki zunubi, lada a ƙafar dama, zunubi a ƙafar hagu, ana kankarewa. To a riƙa yin bakin ƙoƙari. Kuna tambayawa cewa to in na tambaya fa da dai zai yi ki bari sai kin wannan tahiyya ya zama daban. Ina ba ta amfani, an gane ko? Sukan ce ai sai da tambayi miji. In kin san darajar abin, ki hito makaranta kai tsaye, in gida kai tsaye zuwa makaranta kai tsaye. Ya yi daɗi. Saboda cewan kin tambayi miji kika biya, in ba sa abu kuma sai a goshe da tsegumi can. Da za ku ajiye wannan tahiya daban zuwa makaranta daban, da ya yi daraja. Saboda ka Allah mana roƙonka, mala Allah saka mishi da alheri. Allah ba mu albarkacin wannan wata. Karance-karancen da ake musamman wannan na mata, kuma karatun mata ku sani, idan aka karantar da mace ɗaya cewa aka an karantar da duniya ba gari ba. Duniya duniya aka karantar. Saboda haka wajibi ne a gare mu in muka ilimi ɗin nan da Allah mu riƙa aiki da shi ko ta wani ɓangare a gani. Ko wani ɓangare a ga cewa ilimi ya aiki. Akwai wata da ake ce mata malama, malama ake ce mata, amma an ka ji abin ba daɗi. Ko ta wajen wa da wajen miji da wajen kowa. To yanzu irin wannan wanda shi dama bai son karatun, to sai me kuma daga nan? Sai ya ce a ai ga matan nan ko sun yi karatun aikin banza. Wani ya ce ai ni abin da ya sa ma kenan karatun banza suke yi, saboda haka ni ba ruwana, a zauna cikin duhu. To mun san lokacin da ba ruwan mace da ilimi. Matan malam yana ta karantawa a zaure, ko ba haka ba? Mun sani yana karantawa a zaure, amma matar shi ba ta iya ɗauko littafin da ta karanta sunan, ko in aikawa zai ya ɗauko mashi littafi, sai dai a ce a gaya mata wani littafi na nan jaji jaja, ko wani baki baki, saboda ba ta iya karantawa. Matan malam ce. To bare mata wani jahili, ko dai ba damba wala da gaske suke, saboda ai mace ko bai ta karatu ba, in dai ta bi miji, in dai ta bi miji shikenan, in za ta ba da abinci ta durƙusa. An je za ta kai abinci ko da mijin ba shi na wurin, ƙa'ida ne ta durƙusa, ko da ba shi wurin, ko ba shi wurin, in ba ta durƙusa ba ta yi laifi. Sun yi sha kwatanci irin wannan malaman masu wannan kwatancin na cewa ko ana soke mata gwiwa da mashi mai Allahu alamu. Saboda haka jama'a muna masu godiya, Allah saka da alheri. Allah ya sa karatun nan da aka yi zama an riƙe amfani da shi. Kuma kullum muna tawassuli da karance-karancen da watan azumin nan. Halin da muke ciki na rashin zaman lafiya, Ubangiji muna tawassuli da wannan karatu da kuma wannan wata na azumi, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. A lokaci takaitacce ne, a nan zan dakata. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari a faɗakarwa wanda ainihin Malam Musa Muhammad, limamin Juma'a na wannan gari, ya gabatar a wannan rufe karatu da ake yi. Allah saka da alheri. To yanzu abu na gaba, a dai haƙuri, kasancewar lokacin da ma ake tashi a makaranta yayi, amma dai sai a yi haƙuri. Yanzu za mu saurari jawabin mai gabatar da karatu a taƙaice. Kada ka cika.
To ina godiya ga Allah ta'ala da kuma zuwan waɗannan manyan baƙi da suka halarci rufe wannan karatu namu. Babban abin kula shine jawaban da suka yi jawabai ne masu shiga cikin zukata, tun daga gare mu har su matan. To alhamdulillah, na san mata kamar yadda waɗansu suke cewa wai ba su aiki da karatu. Na san mutane dauriya kawai suke suna faɗi, amma su sun san rayuwar mata ta yau ta canza daga rayuwar jiya. Ina nufin jiya wancan lokacin da ba a karatu ba za a taɓa haɗawa ba. Ubangiji ta'ala ya ce masu ilimi suna zama daidai da wanda ba su da ilimi. Akwai wani dattijo yake cewa wai matan yanzu ga karatu amma na da ba karatu, amma sun hi nagarta.
Haka yake cewa. To duk irin nagartar da ake gani, in dai babu ilimi, to ai wurin mutane ne nagartar take, ban da wurin Allah. Wallahi ban da wurin Allah, babu ita a wajen Ubangiji ta'ala. Nagartar kila wurin shi ne, shi mijin ana tsoron shi, ya zama dodo, in ya shigo gida ya tari kowa ya shiru. To abin da ake so kenan, wai mata su zama. To ƙa'ida ta addinin Musulunci ba haka take ba. Na farko dai ki bi Allah, ku shirya da Allah, sannan ki bi manzon Allah, ku shirya da shi, sa'an nan mijinki. To duk wani wanda zai biyo baya, to abu ne mai sauƙi. Iyaye sun riga sun aurar da ke, yanzu ba ƙarƙashin ɗawainiyar su kike ba, yanzu ƙarƙashin ɗawainiyar mijinki kike. So gaskiya mu muna ganin akwai gyara ga maganar da ake faɗi wai mata yanzu ga karatu ba aiki da shi. Mu muna ganin suna aiki da karatu, alhamdulillahi. Yanzu kafin ku samu duk matan da ke halarta makarantar nan wurin tafsiri, kafin a ɗaga ɗan wata a gan shi da laya 10 a jiki ba, yana da wahala. Kun san da laya a hannun dama ko da kuma ƙafa hagu, akwai amfanin da wannan laya take yi. Da wani ɗauri a wuya, wani dagumi ya yi baƙi ƙirin ƙirin ƙirin, an ce ba dama ta cire sai ran da ya tsinke da kanshi. Duk waɗannan abubuwa, kuma duk maganganun da ake na zuwa wurin yan bori da bokaye da sauransu, ai ba a rasa nono ruga dai, ba a rasa masu ɗanyi, amma dai an yi sauƙi sosai da sosai. An samu sauƙi, an samu sauƙi, an samu sauƙi. Wannan sauƙi muke ta roƙo. Kun san har duniya ta ƙare fa ba a fasa laifi ko? Har duniya ta ƙare ba a fasa. Saboda haka 'yan kwamitin gudanarwa na wannan makaranta, ina muku godiya ta sosai. Wato mata 'yan kwamitin gudanarwa na wannan makaranta, irin tsayin daka da suke yi na dukkan wani abu, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alheri. Irin haɗin kai da kuke bamu a wurin wannan karatu ba kasafai ake samun irin shi ba. Sannan haɗin kai da sauran masu halartar makarantar nan suke badawa ba kasafai ake samun irin shi. Akwai lokacin da zan je agaji ta yi ma wata mace tsawa, ni ma sai in ji tsamu a kaina, ban san wannan tsawar. Amma dai kuma duk da haka, ita wadda ake wa tsawar ba za ka ga ta ɗauki wani mataki ba, gobe ma za ka ganta. To gaskiya duk waɗannan abubuwa ne waɗanda ya kamata a yaba, a jinjina ma masu sauraron wa'azi, a jinjina ma su kansu shugabannin wuri da su 'yan agaji waɗanda suka ɗauki kwaramniyar sai sun ga cewa wuri ya zauna ya natsu. To wannan duk abin godiya ne. Fata muke yi Allah Ubangiji ta'ala ya maku kyakkyawar sakayya da aljanna. Sannan 'yan mediyan mu ga sunan da suka fara zuwa bana, da bara ba a san su ba, da bana dai muka fara ganin su. So ga sunan sun jajirce ɗaukar karatun. Bayan an gama wannan karatu ba a san iyaka inda zai kai ba, za a watsa shi wurare da yawa. Kuma ga shi nan na ga ana ta sa muku a cikin wayoyi. Duk wanda ke son ta ji karatun da aka yi ran kaza ga watan kaza sai ta buɗe ta gani. So wannan ba ƙaramin aiki ba ne. 'Yan midiya, muna yaba muku kuma muna godiya. Allah Ubangiji ya ƙara muku ƙwarin gwiwa. So manyan baƙinmu da suka zo, kamar shi shugaban makaranta Malam Babba kenan, da shi liman da ya ruhu baya, da Malam Muhammadu Ɗayyabu Mai Goro, da sauran mutane wanda zan ce ɗan ƙaramin su shine Hamza Musa Amir, wanda yake shine Amir yanzu na MSS. Ƙarami ne amma da aikin manya, an ba shi kayan manya yana riƙe da su, kuma alhamdulillah yana iya kayansa. Kuma liman ne na wani makaranta, na wani masallaci, wanda kullum shi yake ba da sallah a wurin, sai dai idan ba nan wani yayi. So duk waɗannan mutane muna muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma kullum muna jawo hankalinku ya ku bayan Allah, kada mu yi sakaci da addu'a. Kullum mu yi ta addu'a, duk lokacin da muka yi aikin ibada mu yi ta addu'a Allah ya zauna mana da garin mu lafiya. Kullum mu yi ta addu'a ya ku bayan Allah mata, kar ku manta, kan wani abu ya ɗauke muku hankali daga barin addu'a. ‘Ya'yanmu da muke gani karkatattu, mu ta addu'a Allah ya shirya da su ya dawo da su hanya. Waɗanda suka fita nema, mu ta addu'a Allah ya ba su abin da suka je nema. Garinmu mai ta masa addu'a Allah ya ƙara masa haske. Kun ga garin yanzu yana da haske. Da sai an fita wani wuri ake zuwa neman zinari, ba ma sai take ba. Yanzu ko a hanya aka shari ƙasa aka wanke ana ganin zinari. Ko akan hanya a shari ƙasa a wanke sai a ga zinari. To kun ga wani irin daraja ta Allah ta'ala ya ƙara sa ma garin namu. Daga wani wuri sai a zo ana yi, da mu sai dai yaran mu su je wani wuri su yo. To yanzu daga wani wuri ake zuwa ana yi. To mu ta ƙara addu'a Allah ya sa wannan abu ya zama mana alheri. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske ga masu jambaki da masu ansa tambayoyi da yan dai haya tebul ɗinmu, muna muku godiya, Allah ya saka muku da alheri. Masu sadakoki da ke ta badawa sadakan marayu, wallahi mutane sun yi ƙoƙari bana.
Kwanan baya muka ji labari a can babban wuri da ake tattara sakamakon da ake samu na sadakoki, aka ce wannan makarantar ta aika da kuɗi naira 100,000 dunkule ga baki ɗaya. Ana nan kuma aka ce sun sake aikawa da wasu kuɗi ko 30,000 na da 30,000 ko sun sake aikawa da wasu kuɗi 30,000. Sannan ta ɓangaren zannuwa da sutura da sauransu suna aikawa da su. Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki muke roƙo ya saka ma duk wanda ya sa hannu cikin taimakon marayun nan da alheri. Kuma ya ku bayan Allah, gaskiyar magana duk abin da malamai suka faɗa yanzu shine gaskiya. Mu bi abin da ake karantawa a aiki da shi, idan ba aiki da karatu bai da wani amfani. Saboda haka ala kulli halin muna yabo, muna kuma ƙara yabawa. Ni dai ina godiya ta musamman. Akwai waɗansu bayan Allah da wani lokaci gidana ma za a aika min da wani abu, ko ƙosai ko waina ko wani, akwai wata taɓa aika min da shinkafa har da ƙwai. Kai baka sani ba da ka riƙa zuwa gidana. To Allah ya saka da alkhairi. So gaskiyar magana ba mu da abin da za mu ce illa godiya, kuma muna fata Allah ya samu gabaɗi. Kun gabaɗi akwai wayar gani. Allah Ubangiji ya samu gabaɗi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, a tafiya ta tafiya, muna fatan Allah saka da alheri. To dama jawabin magaji ne, to kuma bai turo wakili ba. Yanzu za mu saurari wani saƙo wanda shugaban kwamitin marayu ya wakilto shugaban agaji don ya sanar da mu a wannan wuri. Allah Abdullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan gaisuwa ta addinin musulunci, ina mana kyakkyawan fatan halartar wannan wuri mai albarka don rufe karatun tafsirin ɓangaren makaranta ɓangaren mata. Allah ya saka alkhairi. Kuma ina kan hanyar zuwa wannan taro, shugaban kwamitin marayi shi suna da taro, duk da nima taron ya shafe ni, amma in isar da wannan saƙo. Kun san jiya an yi bikin ba da kyautuka, bai na yayi tafiya. Ya ce a madadin kwamitin mata da ke na marayu masu kai saƙonni yanzu da malam yake faɗa, sai a yi masa godiya, Allah biya da aljanna, kuma kada Allah ya gajiyar da su akan wannan aiki. Sannan kuma tare da raɓawa wani saƙo shine mu ji tsoron Allah gaba ɗayanmu, matsayinsu na mata uwayen al'umma, to su kula da kawunansu akan tauhidinsu kuma a yi don Allah. Sannan bayan haka akwai ƙorafe-ƙorafe a jagorantar kwamitin da'awa da nake ƙarƙashin Malam Hamza Amir. A da'awar da muke yi an kawo mana saƙonnin cewa don Allah mai isar wajen mata, wato an samu koke-koke wasu maza masu hankali, mata sukan same su da wasu buƙatu, a kaikaici suna fahimtar buƙatun nan ba masu kyau ba ne. Misali, mace ta samu wani bawan Allah, ko yana kasuwanci ko dai yana da hali, ta koke mai kanta cewa tana cikin matsuwa, tana cikin rashi, mijinta ya tafi wata kaza bai dawo ba, kaza kaza kaza. To akwai wanda aka tarba ka hanya ɗaya ya ce don Allah to ila haka ki same ni gida yanzu, tsayuwar mu nan ma ba ta da daɗi. Daga nan ba ta same shi gidan ba dai. Sai wani bawan Allah yake cewa yana tafiya, wata mace ta nisa da shi, amma ta kama tafiya a hankali a hankali har sai da ya zo gaba da ita, sai ta yaye hijabi sai ta duka. Kaga dai wannan duk tallace ya aka dace da miyagun mazaje, sai mugun aiki ya faru. To iri irin su da yawa masu hudda da sana'o'i wallahi suna samun ƙalubale, amma ba kowa ke faɗi ba sai masu tsoron Allah. Sannan ɓangaren mana da'awa, na san na so in malam in zo tsakiyar tafsir nan in tunatar da shi, kila dai ya faɗa. Mun ta fama da wasu matsaloli game da ainihin matasa da kuma mata da matasan mata da dattawa akan abubuwa da suka shigo baƙi wanda an rasa ya za da su, an ta zaune zaune wani kama ba a karatu.
Da masu karatun da marasa karatun mahi yawa duk an haɗe akan aikin ɓanna, ana ganin kawai ba komai, amma masu hankali suna damuwa da wannan. To mata uwayenmu, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kun yi aiki, duk wani ɗan adam da ke faɗin duniya sai da kuka yi dakon shi ƙaranci wata 9 ko 7 kafin ku fitar da shi a jikinku, ku yi ta reno kuma har ya kai inda ya kai. To abin takaici, abin tsoro, abin firgici, a ce manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da ya yi mi'raji, da aka yi mi'raji da shi bayan Isra'i, an gwada mishi bidiyon gidan wuta da na aljanna, amma sai yake sanar da mata cewa an nuna mashi mataye da yawa a wuta da irin laifukan da ke su wutan, mai yawa su ne mahi yawa. A wata rana matar Sayyidina Aliyu sun zo ganin gida da mijinta wurin manzon Allah, suka sami na kuka, take tambayin shi saboda mi, ya ce abin da ya gani lokacin nan, halin da mata suke ciki, shi ya sa shi kuka. Ta tambaye shi, ya dinga zana mata azaba nau'i nau'i, ga dalilin azabar. Kun ga wannan abin lura ne, ba mai son a ce mace ta shiga wuta, sai dai Allah ya kaddara mata ba da zai yi, saboda shi ta haife shi, ita ya renon shi, a ce ga rashin wuta, in bancin ba a bakin ciki aljanna, ai da sai bakin ciki ko da ya samu aljanna. To don Allah ku taimake mu, Allah kuma ya taimake ku, mu riƙe gaskiya. Maganar nan da aka ce an ja kunnen waɗansu, malam ya yi gargaɗi ba su bari ba. To akwai aya cewa duk wanda wa'azi ya zo mashi, da ana aikin laifi bai sani ba, sai wa'azi ya zo mai sai ya bari, to duk abin da ya can baya an yahe. Amma sai aka ce kuma sai ya koma yana yi, to shine sai a ce to wanda duk ya komo bayan ya bari, yanzu sun zama abokan wuta. Allah ya sauwaƙe. To da saƙon nan da yawa da, amma dai zan taƙaita a nan saboda lokaci. Ai wai da nace ai abubuwa ba sai na huɗu da su dujjal da sauransu ba, ai duk kowa ya sa abin da yake ni nan, wallahi duk sun sani. Kuma kai mai gida in ka taso ba ka ce da Allah wannan bai dace ba, matsayin ku da kaza, ta ayo ɗaya ne magana yau ɗaya ɗin nan. An ɗauki wata amarya da dangi amarya da amarya za a kai ta, in ana cikin mannafa sai aka ce an yi azdar, ba amarya ba uwayen amarya ba uwayen angon, duk sun rasu. To ina ana ga wannan hanya? Kullum mai sauraron mutuwa da nan bai da mu kullum, ba yanzu ba sai an jima ba, yanzu yanzu nan ba mu da tabbacin za mu yi ta nan da rayuwa yanzu, mun sani ba. Amma dai da aka ce matan nan sun haɗu wurin nan, su ne uwayen al'umma, su ne masu ba da tarbiyya, masu reno na farko, a ce kuma ba an hita an samu canji, ai mun samu matsala. Ya kamata kullum a riƙa samun ci gaba. Allah ya saka da alkhairi. To a nan nake dakatawa saboda lokaci. Allah ya sa saƙon ya isa kuma ya aiki da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, mutane a dai ƙara haƙuri, ga wani kuma saƙon shi ma da zai gabatar. Bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum. Mun ji daɗi ƙwarai da Allah kan wannan rana da ake rihe wannan tafsir na bana. Muna fatan Allah ya sa albarka, Allah ya sa kuma wannan makaranta ya amfane mu duniya da lahira. Bayan haka, magana ta akan 'yan agaji mata ne. Ina tunasar da ku cewar idan aka yi sallah, kai daga wannan juma'a mai zuwa, ku ƙirga kwana 10 za mu dawo aji da karatun Allah ya. Kwana nawa ce? 10. Saboda haka a ƙirga. Saboda haka insha Allah za mu dawo da karatu. Mun san baya dalilai da yawa sun ɗan dakatar mu da karatun, tun daga aikin gona, bukunkuna, har aka zo watan azumi. Saboda haka insha Allah dama na gaya muku cewa bayan sallah za mu ci gaba da karatu. Saboda haka a ƙirga kwana 10 masu zuwa insha Allah, daga juma'a nan mai zuwa a ƙirga kwana 10 za mu dawo da karatu. Ina fatan na kowane lungu dai suna nan, tun daga Gobra, Gangare da nan tsakiya. To insha Allah ba sai an ƙara gargaɗo ku ba, wannan saƙon insha Allah ya isa. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, mun saurari saƙuna daga bakin jama'a musulmi, Allah saka da alheri. To yanzu abu na gaba, a rufe ainihin wannan taro da addu'a wanda
Assalamu alaikum.
To.
Malam, ana tambayan wannan makarantar nawa ga wata ne za a dawo a ci gaba da karatu?
Karatun da ake na makaranta?
Eh, na Islamiyya.
Ai wannan malam babba za ba.
Malam sai.
15 ga watan Shawwal. 15 ga watan Shawwal, duk mai halartar makaranta, idan Allah ya kai mu lahiya za a dawo a ci gaba da karatu.